Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. A yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan shiri namu na mu gudu tare mu tsira tare. Kamar yadda muka sani, shiri ne da muke tattaunawa akan ɗaya daga cikin abubuwa da Allah subhanahu wataala ya haramta don mu san shi mu guje shi. To a yau ma insha Allahu akwai wani ainihin zunubi da ya kamata mu guje shi, kar mu yadda mu aikata shi. Menene wannan zunubi? Shine mutum ya kashe kanshi da kanshi. Mutum ya kashe kanshi da kanshi saboda tunanin rayuwar duniya, saboda ganin cewa duniya ta masa kunci, kila samun shi ne ya zanto mai kunci, kila wani rashin lafiya ne Allah subhanahu ta'ala ya jarrabe shi da shi, ya yi tunanin shi gwamma ma ya kashe kanshi. To duk wanda ya yadda ya kashe kanshi, to ya sani ya yi wani babban sabo, ya yi wani babban zunubi wanda ranar gobe kiyama tun a mahshar zai fara ganin sakamako, tun a cikin kabarin shi zai fara ganin sakamako, kafin kuma ya je ga Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa a irin wannan aiki da yi. Allah ya hana kashe ran wani. To yadda ran wani yake da kima, haka kai ma ranka yake da kima a gurin Allah. Kar ka yadda ya zanto cewa ka kashe ranka, domin ranka na Allah ne subhanahu wa ta'ala, shi ya baka shi, sannan kuma Allah shi ya girmama ka, ya karrama ka. Saboda haka ka yi amfani da damar ka wai ka kashe kanka, tunanin Allah subhanahu wa ta'ala ba zai kama ka ba, zai taɓa yiwuwa ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala taqtulu anfusakum, kar ku yadda ku kashe kanku. Kaga umarni ne Allah subhanahu wa ta'ala yayi, ya ce kar ku yadda ku kashe kanku, saboda mai inna Allah kana bikum rahima, domin Allah ya fi ku rahama wa junanku. Amma duk wanda ya aikata haka, wa man yaf'al dhalika udwanan wa zulma fa sawfa nuslihi nara. Duk wanda ya haka ya kashe kanshi da gangan saboda wani abu da yake tunani, saboda ta'addanci da kuma zalunci, ce fa sawfa nuslihi nara, za mu shigar da shi gidan wuta. Allah ka kiyashe mu. To kaga kisan kai kenan fa, mutum ya kashe kanshi da kanshi, to Allah subhanahu wa ta'ala ya ce zai shigar da shi gidan wuta. To haka abin yake idan ka kashe wani shi ma. Sannan kuma wani abu ba shiga gidan wutan ba kawai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gwada mana cewa dukkan wanda ya kashe kanshi da wani abu, to ranar gobe kiyama bayan an shigar da shi wuta, sannan kuma wannan abin da ya kashe kanshi da shi, haka za a bashi ya riƙe a hannun shi ya ta amfani da shi, yana ƙara azabtar da kanshi da shi. Idan wuƙa ya soka wa kanshi ya kashe kanshi, haka za a bashi wuƙar ya yi ta cika wa kanshi. Idan guba ya sha ya kashe kanshi, haka za a bashi wannan guban ya yi ta kurɓanta. In kuma hangin ɗinka, duk yadda ya kashe kanshi dai, haka Allah subhanahu wa ta'ala zai ci gaba da azabtar da shi a gidan wuta. Ma'ana ga azabar wuta, ga kuma azabar da zai yi wa kanshi da kanshi ta hanyar yadda ya kashe kanshi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cikin hadisin Abu Huraira yake cewa man qatala nafsahu bi hadidatin, duk wanda ya kashe kanshi da wani ƙarfe, fa hadidatuhu biyadihi, wannan ƙarfen yana nan a hannun shi, wuƙa ne, takobi ne, bindiga ne, duka yana nan a hannun shi, yana amfani da shi, ya tawajja biha fi batnihi, zai ta burwa ma wa kanshi fi nari jahannam, a gidan wuta. Sannan kuma ya sake cewa khalidan fiha, zai dawwama kuma a cikin gidan wutan yana wannan abin. Allah subhanahu wa ta'ala ka kiyashe mu. Sannan ya ce wa man qatala nafsahu bi summin, duk wanda ya kashe kanshi da wata guba da ya sha, to ya sani fa summuhu bi yadihi, wannan gubar tashi tana hannun shi a gidan wuta, gashi a cikin gidan wuta kuma ga guba, ya tahassahu, yana nan yana kunkuɗin wannan guba. Subhanallah, Allah ka kiyashe mu da irin wannan ainihin azaba. Ga azabar gidan wuta, ga kuma azabar guba da yake sha, zai dawwama kuma yana cikin wannan hali. Sannan kuma duk wanda ya kashe kanshi, wa man qatala nafsahu, duk wanda ya kashe kanshi shi ma, wa man nazala min jabalin fa qatala nafsahu, duk wanda ya gangaro daga dutse ya faɗo, sawa'un gidan sama mutum ya hau ya faɗo, ko kuma dutse ya hau mai nisa ya faɗo, to fa huwa yanzilu fi nari jahannama khalidan fiha, haka zai ta faɗowa a gidan wutan jahannama yana dawwama a ciki. Allah subhanahu wataala ka kiyashe mu. Lalle ka sani dan uwa a musulunci, ranka Aro ne, haƙƙi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya baka. Ba wai ya baka ba ne ya zanto ka yi duk wani abin da ka ga dama da shi. A'a, in ka yadda ka yi wani abin da ya saɓa wa Allah subhanahu wa ta'ala da ranka, to Allah zai azabtar da kai da wannan abin da kai. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon haƙuri cikin dukkan abin da zai same mu, wadda ba zai kai ga mu yi tunanin cewa za mu tafiyar da ranmu mu bar duniyan ba ma. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da digadiganmu, ya sa mu iya cin jarabawa kowace iri ce wacce Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana. Za mu dakata a nan wurin insha Allahu, sai kuma mun sake haɗuwa a wani shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.